Barkanmu masu kallo da sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na Kannywood. Shirin da muke tattaunawa kan abin da ya shafi masana'antar Kannywood, wato masana'antar mu ta arewacin Najeriya, wanda muka fi sani da masana'antar Kano, wanda a Hausance kuke cewa masana'antar Kano. To ba iya wannan ba, masana'antar Kannywood tana da faɗi. Duk inda Hausa take mukan sa ta ne a cikin masana'antar Kannywood, wadda ta haɗa da jaruman jihar Kaduna da jaruman jihar Sokoto da dai sauransu. Abin da yasa a wannan makon ne mana shimfiɗa, saboda shirin namu na wannan makon da ya tashi arewacin Najeriya ya kalla ga baki ɗaya a dunkule, inda muka samu damar ɗauko muku yadda aka gudanar da liyafar ban girma dangane da mukamin da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya bawa wanda kuka fi sani a masana'antar Kannywood, wanda ake kira da Sarki Ali Nuhu. To shi dai wannan zamu iya cewa liyafa da aka shirya mishi, muna tare da abokiyar aiki, wato wacce ta kasance uwa a wannan biki, wacce ta wakilci Tozali, wato Fatima Abubakar, da ta je dangane da wannan biki, wanda za mu zauna mu ɗan yi ɗan sharhi da ita kafin daga bisani kuma muna yi muna jefo muku yadda aka gudanar da wannan walifar tare da ita. A dakace mu dan ganin yadda za mu gudanar da shi. Anti Fati zan ce ko yau kuma zan kira ki a AKA. Kin san yau shirin namu mai zafi Kuwa.
ne. Zafi ne gaskiya.
Barka da zuwa shirin Kannywood a yau.
To barka Hafsi, da fatan kina lafiya.
To masha Allahu. Shin za mu iya cewa an yi bikin da aka daɗe ba a yi shi a masana'antar Kannywood ba?
Kwarai da gaske.
Duba da cewa biki ne wanda za mu iya cewa a ganinki wannan bikin waye bai halatta ba a cikin masana'antar?
Sai dai wanda kilan ba shi baya rai, ba shi da rai, saboda ni tun ina ƙirga waɗanda na sani da waɗanda na daɗe ban gansu ba, har ma na bata Ƙirga kawai na haƙura.
Kika haƙura.
In dai na ganka kawai in ce eh na ga wane, in ban ganka ba kuma dai na san ce oh, dalilin da yasa ban ga wane ba ya riga mu gidan gaskiya. Amma dai wannan
Kina nufin ki ce yanzu duk a masana'antar waɗanda suke tashi Sun zo ciki.
kashi 90 na waɗanda suke tashi gaskiya sun halarci, da kama daga su daraktoci, produsoshi, jarumai kansu da masu kamara ma, irin dai masu shishirya da sauransu, dukkansu daban-daban.
Sosai kuwa. Kuma na ga ta ɓangaren su kuma mawaƙan barkwanci su ma an samu halartar su daga ciki kuwa?
sosai Sosai an samu halarta. Ke baki gani da na ga Baba Ari, kin gane, in kika duba ki ga kowa ya sha kwalliya.
Duk ba a gane
Ba a gane su. Na gane na ce a ashe dai wato wannan abu yana dan canja musu kamanni saboda su fito a irin role da aka sa Ƙwarai da gaske.
Aka ba su dama. To masha Allah, to ta fannin mawaƙa fa?
To kin ga a dangane da mawaka, abinda ma ni ya burge ni, kamar yadda ita Fati Muhammad ta zo ta rera irin waƙoƙin da ta yi da lokacin da tana ƴar
To za a iya kuma ita za a iya cewa kusan tare suka taso.
Sosai.
Tare da shi kuwa.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Kice ta tuna musu baya.
A ta tuna musu baya. Wallahi tuna baya.
Gaskiya ko don mu lokacin muna mu ma 'yan Dan burin mu kawai mu ga Fati ayye na le.
Eh, kuna 'yan ƙanana kenan. Kuma kin ga kamar a Ali Jita, kamar kowane lokaci kin ga Ali Jita shi ma shahararren mawaki ne, kuma shi ma ya bada gudunmawarsa na nuna cewa shi ma ya farin ciki da wannan ɗaukaka da Allah ya ba Ali Nuhu. To kuma ga shi ma wannan hip hop.
Gaskiya.
Eh, Adam A Zango.
An ce shi wannan nashi ma na ji labarin wai yadda ya zo suna waƙa, ya zo ko Asma'u ne za ta yi ne, sai ga Nafisa Abdullahi. Dama gware da kika kama wannan bigira, ana ta raɗe raɗin cewa Nafisa da Adam A Zango ba sa shiri. Ke a ganin ki, tunda yanzu me zaki ce dangane da wannan alaƙar tasu?
Ni gaskiya ban ga alamu a bayyane, kin gane, saboda in ma akwai wani abin Wani rashin jituwa tsakanin su, to sun nuna cewan su irin sun manyanta da matured, ba su ma nuna ba, don a ciki zaki ga ba wanda ya nuna, ki san cewa duk wannan da ake ji gossip, raɗe raɗe a ce wacce ba ta tare, zaki gani, amma gashi sun haɗu a guri ɗaya, zaki ga suna hotuna In sun haɗu da juna an yi murmushi, an yi wannan, ba wani alamun da zai nuna cewa wane da wane ko wance da wane suna da wani abun nan ƙasa.
Rashin jituwa. Kansu ɗaya. Sun haɗe. kuwa. Suna da wani rashin jituwa
To kin ga wannan ma ya zama abu ne mai kyau, saboda ba su bari duniya ma ta tabbatar da cewa din in ma akwai wani abun to hakan take.
Ta tabbatar ba. To, shin wasu suna ta cewa jaruma Rahama Sadau bata samu damar zuwa ba, duba da cewa ana ta raɗi raɗin cewa ai ita an hana ta ma shigowa Najeriya. Shin ta samu damar zuwa gurin bikin?
Rahama Sadau?
Eh.
A Rahama Sadau live Kwarai da gaske.
Ta zo.
A teburin ta da ita da Nafisa Abdullahi. Na yi ta kiranki ina airport ne har jirgi ya tashi, Hafsi baki zo ba, amma na miki alkawari. A yanzu aka fara.
A yanzu aka fara, masha Allah, to shikenan, mu ma muna murna da wannan.
Kwarai da gaske.
To masu kallo da sauraro, duka dai da ɗan wannan sharhi da muka ɗan muku dangane da wannan taro, za mu iya cewa ku biyo mu dan ganin yadda aka gudanar da wannan taron, wadda abokiyar aiki ta samu damar haɗa mana cikakken rahoto kan wannan taron. Jarumi Kamaye kenan, sannan ga Teemah Makamashi a bayan shi a teburinsu. Shigowar wakilin sarki, Sarkin Kano Aminu Ado, inda ya zauna a gurin da aka tanada domin shi. Buɗe taro kenan daga bakin wanda ya yi jawabi a wajen taron a madadin waɗanda suka gudanar da wannan taron. Mahalarta gagarumin bikin nan kenan inda suke zazzaune a wajen da aka tanada domin su. Ga Fatima Nayo, wacce aka fi sani da Jakadiya a Daɗin Kowa, zaune a teburin 2, inda tsohuwar jaruma Fatima ita ma take zaune a kusa da jaruma Fatima Nayo. Tsofaffin jaruman masana'antar kenan waɗanda suke fitowa a fannin iyaye a cikin masana'antar. Jarumi Bashir na Yaya kenan a wajen zamansa. Mahalarta taron sun fara hallara gurin taron. Matasa a masana'antar sun fara zama, inda Ibrahim, wanda aka fi sani da IB a shirin nan mai dogon zango na Daɗin Kowa, zaune da abokanansa. Shigowar uba a cikin wajen nan, wato Tahir Fagge kenan, tare da Shehu Hassan Kano, inda suka nemi wajen zamansu suka zauna. Ga dai yadda aka ƙawata wannan wajen cikin alfarma. Moɗa kenan, wanda a kwanaki aka yanke masa ƙafa sakamakon ciwon kansa, shi ma ya samu damar halarta, inda yake gaggaisawa da mutane. Yanzu kuma sai bayanin jarumi Ali Jita, kuma mawaƙi a masana'antar ta Kannywood, inda yake bayyana jin daɗinsa dangane da wannan taro. Ita ma jaruma Rashida, wacce aka fi sani da Mai Sa'a, wacce ta yi aure a kwanakin da suka shuɗe, ita ma ta samu damar halarta, inda ta bayyana jin daɗinta kamar
Allah isa yanda ya kama every abu da ma suke a wajen garin wanda ba sa arewa, mutanenmu da 'yan Kano, da Ubangiji Allah ya sa wannan kujerar ta zame mana abin alfahari. Tinubu da Kashim Shettima sun yi ƙoƙari ƙwarai da gaske kawo kujerar nan arewa, kuma ta zo ta tsundumo mana jihar Kano, kuma ta zo.
Ita ma a nata ɓangaren, Aisha Humaira, jaruma a masana'antar, ta bayyana tata gudunmuwar tare da jin daɗinta dangane da yadda abokin harkarsu ya samu wannan tagomashi na kujera.
Wannan masana'anta ta mu ta Kannywood ba. Yanzu dai gashi dai Allah ya tabbatar da cewa shine MD kuma na Najeriya gabaki ɗaya, ba wai na iya 'yan Kannywood ba.
To muna wa Allah godiya, kuma muna godiya ga mai girma shugaban kasa da mataimakin shugaban kasa.
Mata kuke yi wa kuna ganin zai ba mara kunya?
Gaskiya zai ba mara kunya, saboda a duk Kano an san cewa Ali yana ɗaya daga cikin wanda suka fi kowa zumunci. Mutumin kirki ne, mutum ne mai son ya ga an zauna lafiya da kowa. Insha Allah rabbi zai kawo ci gaba fiye da yadda ba a tsammani.
Amma wani yanzu har yanzu ban hannu rara a nan wajen ba. Yana tafi ne ko kika wuce shi?
Rarara baya gari, na zo ne a madadin shi, sannan kuma ya yi wa da Allu ma ya faɗa mishi cewar baya gari. Ya san baya gari, akwai uzuri very important da ya sa ya tafiya.
Mun ga Aisha.
Haka ne. A gaskiya ba zan iya rera ba, saboda wani na rera wata farko da rana ne yana son kusa sai rera mu.
Amma ana ganin kina tashewa idan aka sa wannan.
Ta yi wannan to dole ai, saboda ba ni kaɗai ba. Sharfa ni ma an taɓa faɗa mun cewa ya tashi da waƙa. Eh. Babu abin da zan ci, saboda ainihin waƙar an yi min ita ne saboda fim. Kawai dai an yi dace a cikin fim ɗin suna na Aisha, amma babu wani abu da zan ji bayan wannan.
Sun ce ya samu dama ne ya faɗa abin da yake zuciyarsa ba.
A'a, gaskiya wannan labari ne kawai, ba gaskiya bane.
Ba ni ma dai ganin yadda ke wannan magana alamar cewa waƙar nan ta kai inda yake so.
Ta kai inda nake so, saboda an mun talla fim ɗina. Fim ɗina ne, ni ce producer fim ɗin, kuma an tallata min shi yadda ya kamata. So kaga dole zan ji daɗi, zan yi alfahari da haka.
Sunana Aisha, mun gode.
Ina godiya, tashi.
Jarumi Baballe Hayatu kenan.
Don Allah da zarar an iso wannan ɗakin taro a samu a zazzauna, a don Allah a samu. Barka da isowa, barkanka da isowa. So mun gode. Maryam Abacha American University, Dr. Habibu Uwais, I've seen you seated. Doctor, I welcome you most sincerely to this venue. There are other personalities that are here. Well, duk wanda suke cikin wannan ɗakin taro, muna wa kowa da kowa barka da isuwa wannan guri, kuma muna ba da haƙuri cewa ba da daɗewa ba insha Allahu wannan sha'ani zai fara. Muna ba da haƙurin.
Yanzu kuma mawaƙi Ali Jita, bayan da ya bayani ga manema labarai, ya shigo wajen domin fara nishaɗantar da mahalarta taron. Shi ma uba a masana'antar Ibrahim Mandawari ya samu damar halartar wannan taron, inda yake miƙa gaisuwarsa. Hotuna kenan daga manya a masana'antar wanda suka haɗa da Ado Mai Gidan Dabino da sauransu. Ga dai yadda aka nishaɗantar a wannan wajen taron kafin isowar wanda aka yi taron don shi. Manyan baƙin kenan da suka halarci wannan taro, waɗanda suka haɗar da manya a masana'antar da wasu jigajigai a jihar ta Kano da masarautar Kano. Maryam Fantimoti kenan wacce ta samu damar halartar wannan biki, inda ta bayyana jin daɗinta da wannan taro da aka yi tare da kujerar girma da aka bashi. A nata ɓangaren ita ma Zahra Diamond ta bayyana jin daɗinta dangane da wannan kujerar da aka ba ta, inda take cewa, "Ina jin daɗi sosai da wannan kujerar da aka bamu, don da ma wannan kujerar ba shi aka bawa ba, iya 'yan arewa ne. Duk da cewa ni na kasance ba 'yar Najeriya ba, amma wannan kujerar sosai tamu ce, saboda da Najeriya da Nijar duk abu ɗaya ne. Ni ko da ban kasance 'yar Najeriya ba, amma ni 'yar Najeriya ce, tunda ina sana'a a Najeriya kuma ina tare da masana'antar ta Najeriya." Shi ma uba a wajen taron ya bayyana jin daɗinsa kamar haka, inda ya bayyana jin daɗinsa kan yadda masana'antar ta Najeriya ta hallara a guri guda. A nasa ɓangaren Ado Mai Gidan Dabino ya bayyana nasa jin daɗin kan wannan kujera da aka basu a ƙoƙarinsu na farfaɗo da al'adun Malam Bahaushe.
Muna jin daɗi kuma muna wannan mukami ya zama wani na masana'antar shirya fina-finai ta ƙasa baki ɗaya.
Da kuma sai suna na dai Muhammad Sani Idris Kabiru, wanda aka fi sani da Mamoda. Kusan saboda kenan kuma na biyu da ta kawo arewa ta gwarzo da ta ce.
To shi ma a nashi ɓangaren, Muhammadu Sani, wanda aka fi sani da mu, inda ya bayyana jin daɗin sa kan yadda aka ba su wannan kujera, don a maganarsa ya bayyana cewa wannan kujerar ba wai iya jarumi Ali Nuhu aka bawa ba, ba kuma iya 'yan Kannywood ɗin aka bawa ba, har su ma da suke ciki da arewacin Najeriya gaba ɗaya. Shi ma a nashi ɓangaren, kaka a cikin masana'antar wanda ya ga jiya ya ga yau, Shehu Hassan Kano, ya bayyana jin daɗin su kan wannan kujera da aka bayar. A don haka ne ma suka samu damar haɗa wannan liyafar, duba da cewa wannan kujera ba wai ta iya 'yan arewa ba ce ba, a'a, wannan kujera tasu ce, ta ɗansu, ta kuma abin alfahari, tun da kai tsaye za su miƙa kokensu ga hukumar Najeriya. Ibrahim Mandawari ya bayyana matuƙar jin daɗin sa kan wannan batun.
Ce wannan rana baban abokin ɗan uwan abokin sana'ar mu Aliyu an masa wannan mukami. Wannan ne yasa muka ce to.
Abubakar Bashir Mai Shadda kenan, inda ya bayyana nashi jin daɗin dangane da wannan mukami da aka bawa abokin sana'arsu kuma mai gida a wajensu a cikin masana'antar, inda ya ce a yanzu babu abin da za su yi wa Allah in ban da godiya kan wannan mukami da aka bawa abokin aikinsu.
Cewa ne ga wannan mukami da Allah sa muna jin shi a wani gurare, ga shi ya shigo gurin mu, mun samu mu ma, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ko yanzu na mutu, alhamdulillah, na gode wa Allah, tunda Allah ya cika mini burina a wasu abubuwan da nake son mu gani mun samu ci gaba a ƙasar mu, mun samu ta wurin ɓangaren shugaban mu Ali Nuhu. Mun gode, Allah ya
Insha Allah ya sallame ki.
Insha Allah, sai dai fatan Allah ka sa mu gama da duniya lafiya.
To mun kan wannan matsayi da aka ba Ali Nuhu, tunda Ali Nuhu zai ce da kanki ba za ki yi.
To abin da zan ce shine alhamdulillah, muna godiya, kuma wannan abin mu aka yi wa. Muna godiya kuma mun ji daɗi matuƙa sosai.
Na fata yake wa shi Ali Nuhu?
To muna fata dai a wannan mukami da aka bashi ya zama mu ma masana'antar mu ta ƙara ci gaban ta, ya ƙaru, ya yi girma, mun je inda ma ba a tunanin za mu ci. Ina mai fatan alkhairi.
Well, ladies and gentlemen, ina roƙo don Allah a je a zauna, musamman wanda suke tsaye a nan gurin, muna so nan ya ka zama free. Don Allah ya zama free. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kamun mu ɗau wani abu, ana magana inta Hadiza Gabon, I've seen you, you're welcome, please. Ladies and gentlemen, in sun shirya.
Dan Allah mu je ƙasa. Da Allah mu je ƙasa.
Musa Khalil, don Allah shi ma zai hayo wannan babban teburi. Alhaji Musa Khalil zai hayo.
غفور رحيم. نعوذ بكلمة الله التامة التي لا يجاوزها بر ولا فاجر، من شر ما ينزل من السماء وما يعرج فيها، من شر ما ينزل في الأرض.
To be za a cashe, za a raƙashe, a je a ji daɗi saboda akwai abubuwa da yawa. Ina ma kowa da kowa, mutanen Kano suna ga kowa da kowa manyan da. Kannywood, now he is the king of Nigerian Film Corporation. Congratulations to you, our new MD, sir.
Kamin ki tafi hajiya, a ɗau mutum ko kuma mutane a ba su makami a wannan gwamnati. Cikin ikon Allah yau ga Ali Nuhu ya samu, gobe ba mu san wanda za a ɗauka ba saboda an yi alkawari na mutane za a ɗauka, ba a ba da adadi ba. Lokaci ne da nake kira ga mai gayya mai aiki, jagora Alhaji Abdul Ahmad Mai Kwashewa zai isa wannan wuri, chairman of the Local Organizing Committee. Alhaji Mai Shadda ko Alhaji Mandawari, sai wasu mutane a yi jinjina a gare su, a yi musu jinjina da Allah, a jinjina musu da Allah, a jinjina musu. To alhamdulillah, su ne suke ruwa suke tsaki. Muna godiya this committee for this beautiful and wonderful job. Allah ya saka da alkhairi. A wannan sha'ani lokaci ne da za mu ɗan ji brief biography. DJ Ayo Muhammad yana nan da matarsa Hajiya Maimuna. Barka da isuwa wannan guri, barka da isuwa wannan guri. To don Allah za ka miƙe tsaye. Alhaji Aliyu Muhammad, Managing Director, Nigerian Films Corporation. May we ask for dan son Annabi, ba ma so mu ce sai mun kawo security, bai dace ba a haka, amma mun girmi wannan. Na ga Abbas Sadiq and MC, and Mr. Ibrahim Shehu Kana and MC, we are all here. Don Allah a yi haƙuri a zazzauna, don Allah. Wanda bai zauna ba, ba ma so a ce security su ce su zauna ba, kar a ce an wulaƙanta mutum don Allah. Wasu sun zo wannan guri ne domin su ɓata wannan sha'ani, amma insha Allah haka ba zai faru ba. DJ, if you're ready, the biography.
Ladies and gentlemen, my fellow Kannywood brothers and sisters, all protocols duly observed. Assalamu alaikum. Appearing in various television series and films, his talent for storytelling and passion for the arts led him to explore different aspects of the film industry. In 1994, he made his debut in a drama titled Based on the True Story, which was produced by the National Television Authority, NTA Jos, and directed by Awal Salihu. Afterwards, in 1999, he featured in a movie titled Abin Sirri Ne, which was produced by late Rabiu Ibrahim and directed by late Tijani Ibrahim. He got his break same year in Hafiza Bello's Dijangala, which was also directed by late Tijani Ibrahim. This fetched him new offers as for California and acting for the camera in the Los Angeles-based Relatively Studios, among others. His impact on the Nigerian film industry is undeniable, as he has played a pivotal role in shaping its growth and development. Achievements and the positive impact he had brought to the industry. We are sure with his vision, leadership and passion for the development of the Nigerian cinema, Ali Nuhu is poised to take in the Nigerian Film Corporation to new heights that ensure a bright future for the industry and its countless talent.
To muna godiya. Wannan takaitaccen tarihin wannan bawan Allah, wato dakta, dakta, saboda daktan ne, yana da daga ISM University, American University. Sir, congratulations, sir, once again. Don Allah, Alhaji Chairman, sai kuma Commissioner of Sport, Plateau State, Honorable ya iso wannan, Honorable Datti Is the Honorable Commissioner of Youth and Sport in Plateau State. Barka da isowa sa. To mun gode, mun gode. Alhamdulillahi. So an ce mun Alhaji Amsayi yana tare da matarsa, kuma lokaci ne da za mu kira. To Hajiya za ka hau wannan dandamali domin ta zauna a gurin. Mai kamfanin sufaye, barka da isowa. Muka ganka mun kuma ce barka da isowa wannan guri. Lokaci ne, ladies and gentlemen, da za mu ji dalilan da ya sa aka baiwa Alhaji Dr. Ali Nuhu Muhammad wannan matsayi za a samu gaci. Chairman, Entertainment Committee of the Presidential Campaign Council, Kannywood, at the 2023 general election.
In aka zo gurin mu'amala da al'ummar Kannywood, Ali Nuhu daban ne, domin yana cikin farkon masu son a zauna da kowa lafiya. Wahala muke. To yau dai ko menene dai mun ci ribar siyasa, kuma mun ci ribar siyasar APC saboda ga ɗaya daga cikinmu.
Domin gabatar da abin da yawa nan za ku yi so don Allah, don Allah, don Allah ai haƙuri, security za ku taimaka mana, duk wanda ke tsayen nan, duk wanda ake tare ne. Well, ladies and gentlemen, inviting a veteran in the field, Alhaji Tahir I Tahir Falila Dorayi, na ganku. To gare ka, bismillah. Za su iso wannan guri domin baje hajar su. Any microphone, second mic? Is ready? Abdulkarim MDA zai magana.
Eh, me faru, me faru, me faru?
Muna godiya kuma muna ba da haƙuri don Allah za ka yi.
Sorry, sorry, cinnamon, dala, sorry, dala.
So, ladies and gentlemen, I will swing the mic to my co-anchor, Alhaji Ibrahim Shakman, for the next another program.
Ina godiya mai gida MC Big Boy. Da Allah ‘yan uwanmu, abokanan sana'anmu, wannan biki ya bambanta da duk.
Alhaji Abdulkarim, gare ka. Magana.
Da Allah mai gida zai yi magana muna. Bismillah.
Madalla masu kallo da sauraro, to Anti Fati, mun zo ƙarshen wannan shirin namu na Kannywood a yau na bana, tunda za mu iya cewa Kannywood a yau na bana fa biki ya ɗauko.
Ya sosai.
Ai ba a ce biki ba tunda abu namu ne ma Nasu dai ko?
da a kwaɓe mu.
A bari mu ma sai an baki wannan mukamin za mu zo.
To
mu ma a yi mu haɗa mana irin wayannan liyafa.
To babu damuwa.
To masu kallo da sauraro, a madadin hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali, ni Hafsat Ibrahim da na shirya na gabatar da taimakon abokan aiki Al'amin Babauro ya tsaya mun a na'ura. Ibrahim Suleja IB kenan ya tace shirin ya zo muku a wannan makon. Nake cewa ku kasance da mu a wani makon domin jin mu kan wasu batutuwan da suke faruwa a masana'antar tamu ta Kannywood.